Salamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So. Kashi na 19 wanda Bilkishuwa ta rubuta. Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Haka dai Suwaid ya ci gaba da matsanancin kukansa har ta soma motsa ɗan yatsanta bai sani ba. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta ta yi saurin rintsewa lokacin da haske ya dakar mata fuska. Tana ci gaba da sauraron kalamansa. A hankali ta zagaye hannayenta a bayan shi ta rungume shi sosai kamar za ta koma jikin shi. A razana ya ɗago yana kallon idanunta da take motsawa, ya sake ƙanƙame ta yana kuka haɗe da dariya. Thank you sweetheart, thank you so much. Na gode Allah da ya sake bani dama domin na nuna miki soyayyar da ban nuna miki ba a baya. Ina son ki sosai. Sake kankame shi ta yi tana jin sabon ƙaunar shi yana ratsa ta. A hankula ya ɗago ta ya pecking ɗin forehead nata. Da ƙyar take yin magana ne take cewa, "Baby, da gaske ne? Da gaske ne abin da nake gani?" Ta haɗa kalaman da ƙyar. Alama ya mata da ta shiru. "Ba ki da lafiya, za mu yi magana anjima." Ta ce, "No, don Allah ka amsa mun. Da gaske ne ko kuma mafarki nake?" Kuka kawai ta fashe masa tana wani irin numfashi. Hugging ɗinta ya yi sosai yana ta rarrashinta. Sai da ta nutsu ya zame ta ya miƙe don kiran doctor. Ta yi saurin riƙo hannun shi tana cewa, tana girgiza kai, "Baby, please kar ka tafi ka bar ni." "Ki kwantar da hankalinki, ba tafiya zan yi ba, zan kira doctor ne da su mommy." "No please, ni kai kaɗai nake so ka zauna a kusa da ni." Ya ce, "A'a, kar ki damu kin ji, na ga yadda su mommy da daddy suka damu. Shi ya sa kin ga za su rage jin zafin da suke ji idan suka san kin farfaɗo." Cikin kaɗa kai ne ta amsa ya fice. Doctor da su mommy ya kira wanda har suka riga shi komawa ma ɗakin. Hugging ɗinta mommy ta yi sosai tana godiya ga Allah. Duk yadda daddy ya so mommy ta ba shi waje ya rungumi ɗiyar tashi ƙi ta yi. Dole ya haƙura ya zauna a gefe. Hafsat ma tana gefe tana ta murmushi. Suna a wannan halin ne Mimu ta shigo ta fusge drip ɗin da aka sanya mata. Hannunta sai ɗigar jini yake. Ƙarasowa ta yi ta haura kan gadon suka yi hugging ɗin junansu duka su ukun. Duba ta dakta ya ƙara yi sannan ya ɗan rubuta mata magunguna ya buƙaci za a sanya mata jini. Take Suwaid ya ce a ɗibi nashi in dai ya yi daidai. Su daddy sun yi mamaki sosai da jin haka. Shi ka Dr. Ibrahim kamar zai yi kuka ya ce da Suwaid ya wuce su je. Haka kawai shi ma Suwaid ya ji bai ƙaunar dakto ɗin ko kaɗan. Leda biyu ne aka ɗiba aka soma sanya mata, bacci ya ɗauke ta. Sallama ya yi musu ya wuce cike da kunya. Don sai lokacin ya lura short ne kawai da singlet a jikinsa. Abdul da Musti na zaune cike da jimami ya dawo, bai ko dubi ta kansu ba, sai da ya wanka ya fito sannan ya yi musu bayanin abin da yake faruwa. Haushi ne ya kusa kashe Musti, shi da ya san akan waccan zai ɗin ya fita hankali tashi, da ba abin da zai sa ya damu da kanshi. Tsaki ya ja kawai ya ce, "Amma wallahi kai dai an yi ɗan iska, yanzu saboda waccan shashashar ce kake ɗaga wa mutane hankali, ni na ɗauka ma ciwon Safuwa ne ya tashi. Ai kai kullum dama ba ka da hankali. Zuciyarka kamar ta Fir'auna take, ba ka da imani ko kaɗan." Suwaid ya mayar mai yana bin sa da wani irin mugun kallo. Cikin dariya ne Musti yake maimaita kalaman da Suwaid ya gaya mai, wai zuciyarsa kamar ta Fir'auna.
Dariya ya daɗa sawa ya ce, "Maza ka ci fa, wai har kura ce za ta ce da kare maye." Ya ƙare magana yana kallon Abdul da ke ta faman danna waya. "Kar ka ƙara sa ni a ciki, kawai ni in za a bani abinci a bani, in dai ba so ake a kashe ni da yunwa ba. Mayunwaci ai sai ka yi. Shi ya sa tun ɗazu ka cika mu da muzurai, kai dai wannan matarka ta shiga uku, ko da yaushe mutum wai yunwa yake ji," cewar Suwaid yana dialing ɗin lambar Kadsa. Tana ɗagawa ya ce, "Ki kawo mana abinci." Bai jira me za ta ce ba ya datse kiran. Ta san hali sarai, don haka ta yi saurin miƙewa ta wuce ta haɗo musu. A natse ta yi sallama ta shigo ta ajiye musu ta gaishe su, sannan ta miƙe ta fice. Tana fita Musti ya ce, "Maza na gani fa ina so, wannan yarinyar da gani za a samu abubuwan arziki." Ko kallo bai ishi Suwaid ba ya ja abinci suka soma ci. Yanzu Safuwa da Kadisa kawai suka rage, in babu abin da Kadisa ke yi haka za ta jona Safuwa su yi ta wasansu. Washegarin da aka kai su Lubna, ita ce a zaune a falo ta ci adonta cikin wata ash atamfa da mai kalar orange a jiki. Simple makeup ta yi applying, sosai ta yi kyau, don sosai ɗinkin ya zauna daram a jikinta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san iskancin Arif ne kawai da ya kira ta da ƙwaila, don jikinta na nan daidai 'yar 18. Fitowa ya yi daga ɗakinsa, daga shi sai tirikwata, ko riga bai sanya ba, duk da sanyi yake ji. A ladabce ta tsuguna ta gaishe da shi ta ce, "Yaya Arif, ina kwana?" Sai da ya ƙare mata kallo kamar ba zai ce mata komai ba, sannan ya ce, "Lafiya, make me coffee." Ya nemi waje ya zauna ya ci gaba da danna wayarsa. Miƙewa ta yi har ta kusa ta kai kicin ne, ya ce, "Kuma ki sauri." Cikin 'yan mintuna kaɗan sai ga ta ta fito tana takowa a hankali. Dakatawa ta yi jin abin da Arif yake faɗa a waya. "Malam, ni fa ba wani ƙamshin da na sha, ai sai da lafiyayyiyar amarya ake shan ƙamshi." Bata ji me aka ce a ɗaya ɓangaren ba, ta ji ya saka dariya har da riƙe ciki yana cewa, "Shege, kai ka ga haka, ni ban gani ba, ni wannan abar in na ce zan yi making love da ita ai mutuwa za ta yi." Haɗa ido da suka yi da Lubna ne ya ga yadda hawaye ya wanke mata fuska ya sa jikinsa ya sanyi. A hankali ta ƙaraso ta miƙa masa ta juya da sauri za ta bar masa falon. Riƙo hannunta ya yi amma ba ta juyo ba, sai kuka da ta fashe da shi. Janyo ta kawai ya yi ta faɗo cinyarsa ya yi hugging nata yana shafa kanta a hankula yana son ya kwantar mata da hankali. Ita kuwa kwanta ta yi a jikinsa ta ci gaba da kukanta. Faɗan yadda yake ji a jikinsa kuwa ba ma abin misaltawa ba ne. Sai da ta yi shiru ya zame ta daga jikinsa. Idanun nan duk suka canja. Da wani irin voice da shi kansa bai san yana da shi ba ya ce mata, "Kin ci abinci?" Girgiza masa kai ta tana nufin a'a, don sosai voice nashi yake saukar mata da kasala. Miƙewa ya a hankali ya wuce dining ya haɗo mata breakfast ya dawo ya ajiye mata. Ƙin ci ta yi tana zuba masa shagwaɓa, wai sai dai su ci tare. Ba shi da wani zaɓi dole ya jona ta suka soma ci tare. Suna gamawa ya miƙe da sauri ya shige ɗakinsa ya faɗa kan gado yana mai da numfashi don shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa. Sayyada kuwa ko da ta tashi, wanka ta yi ta shirya tsaf abinta ta fito falo. Dining ta wuce ta yi serving kanta da breakfast ɗin da aka kawo musu. Ci ta yi ta ƙoshi abinta ba tare da damuwa ba. Sai da ta gama ne ta je ta ɗauraye kayan da ta ɓata. Ɗakinta ta wuce, har za ta shiga ta ga ya dace ta je ta gaida Sayid saboda ita ce ƙarama. A hankali ta wuce ta tura ƙofar a hankali, bakinta ɗauke da sallama. Sau uku tana sallama amma ba a amsa ba. Har ta yi ƙoƙarin komawa ne, wani gefe na zuciyarta ya hana ta. A hankali ta taka ta nufi gadon cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Sayid, ina kwana?" Shiru nan ma ba a amsa mata ba. Ba ta karaya ba ta sake maimaitawa har sau uku. Tsoro ya ɗan kama ta, a hankali ta yaye lallausan bargon da ya rufa. Hucin da ya ratsa hannunta ne ya tabbatar mata da ba lafiyarsa ƙalau ba.
Da ƙyar ya buɗe ido yana kallon ta, ya saurin riƙo hannunta. Safuwa, please, don Allah ki tsaya da ni, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Tausayinsa ne ya mugun kama ta, ashe dama haka mutum yake ji in aka raba shi da masoyinsa. Zame hannunsa ta yi a hankali, ta wuce toilet ta ɗebo ruwa mai kyau haɗe da farin towel ta dawo. Zama ta a gefen gadon, ta janyo stool ta ajiye ruwan a kai. Ta soma sanya towel ɗin a ciki tana matsewa, ta yaye bargonsa don danna masa jiki. Sai da temperature nashi ne ya sauka sannan ta miƙe ta je ta zubar da ruwan, ta hanging ɗin towel ɗin ta fito. Allah ya ƙara sauƙi. Daga haka ta juya za ta tafi. Fusgo ta ya ta faɗo kan shi ya ƙanƙame ta kamar za a ƙwace masa ita, ya ce, "No please Safuwa, kar ki tafi." So take ta ce mata mai ita ba Safuwa ba ce, amma ta kasa, dole ta yi adjusting ya ja bargon ya rufe su. Cikin minti 4 ne bacci ya yi gaba da shi. Ita ma hakan baccin ya yi gaba da ita. Haidar da Kuwaisa kuwa suna zaune, a alama breakfast ne suka gama. Kallon ta Haidar yake sosai kamar zai haɗiye ta. "Ni wallahi ka daina min wannan kallon naka," ta yi magana tana turo baki. Yau dai kam na ji ikon Allah, mutum da matarsa a ce ba zai kalle ta ba. Ya yi replying nata yana binta da wani mayataccen kallo. Murguɗa masa baki ta yi ta miƙe za ta bar masa falon. Sai da ta riƙe handle ɗin ta tsinkayo muryar shi yana cewa, "Komai wayan amarya dai." Sai kuma ya shiru ya ce, "Kin san ƙarashin." Saurin faɗawa ɗakin ta yi ta sa lock. Ta ƙarasa ta yi kwanciyarta abinta, bata wani daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Zitin da ta farka ta ga ba Suwaid ta shiga aikin kuka. Rarrashin duniya an yi mata amma ta ƙi yin shiru, da ƙyar dai aka samu ta yi wanka, ta ci abinci, ta sha magani. Ta soma sauke sallolin da ake binta, kamar ba ita ce ta kwanta ba, ta kasa tashi ma. Suwaid kuwa sai bayan ya sauke Abdul da Musti a airport ne ya deciding zuwa asibitin. Kiran magariba da aka yi ne ya sa yana isa ya shiga masallacin da ke cikin asibitin. Sai da aka isa idar ne sannan ya wuce ciki, bai samu Momi ba saboda sun wuce da Daddy haɗo abincin dare. Hafsat kuma ganin magariba ya sa ta wuce gida. Mimu na can a ɗakin da aka ajiye ta saboda har yanzu jikinta bai yi daidai ba. Tana jin ƙamshin turarensa ne ta yi saurin buɗe ido ta kafe shi da su. Har ya ƙaraso ya nemi waje a gefen gadon ya zauna. Ɗan ƙaramin hannunta ya riƙo yana murzawa a hankali ya ce, "Sweetheart, ya jikin naki? Ko da ke ba ma ya jikin naki ya kamata na ce ba, ya jikin namu?" Da sauƙi ta amsa tana faman lumshe ido. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Masha Allah sweetheart, Allah ya ja min da ranku." Ni da wa ta yi saurin tare shi. Murmushi ya sake yi, ya san kishi ya motsa, ya ce, "Ke da uwar gida mana." Ƙwace hannunta ta yi ta juya masa baya ta fashe da kuka. A rikice ya janyo ta ya rungume ya soma kwantar mata da hankali. Lallai akwai aiki a gaban shi. Don gaba ɗaya daga Safuwan har Zee ɗin mugun kishi ne da su. Sai da ta yi shiru ya janye ta daga jikinsa ya miƙe zai tafi, nan fa sabon kukan ya tashi don sam ta ƙi yarda. Rarrashin duniya ya yi amma a banza. Fuskar da ta yi Fuskar da ta yi ne ya sa ya ji tausayinta. Hugging ɗinsa ta yi sosai ta ƙi ta sake shi, wai a lallai ba zai tafi ya bar ta ba. Sai da ƙyar ne ya samu ta sake shi. Ɗan gyara gashinsa da zai ta hargitsa ya miƙe da ƙyar ya yi pecking ɗinta a kumatu ya tafi. Sai da ya fita ne ta fashe da kuka tana da na sanin abin da ta yi ta ƙi sakin shi. Ga shi na yanzu alama a buƙace yake kuma ta tabbata wajen matarsa zai tafi. Shi kuwa da ƙyar ya ƙarasa gida, tabbas da Safuwa lafiyanta take ba abin da zai hana shi karɓar haƙƙinsa, duk da ya yi alƙawari sai da amincewarta. Toilet ya faɗa ya sake wa kansa ruwan sanyi. Ya daɗe kafin ya fito ya yi shirin bacci, ya ja wayan tasa ya sha ya kwanta. Kwana 2 Zee ta sake yi a asibitin aka sallame ta. Cikin kwana 2n kuwa Kullum sai Suwaid ya je, amma bai ƙara barin komai ya shiga tsakaninsu ba. Yau ya kama sati ɗaya da dawowanta gida. Iya ƙulluwa ta ƙullu da rashin zuwan Suwaid, shi kuwa aiki ne ya yi masa yawa, ga jikin Safuwa da ya rikice. Yau ya shirya zuwa amma bai faɗa mata ba don ya yi surprising nata. Haka ya shirya ya yi kyau sosai, ƙarfe 4 ya je ya dubo Safuwa sannan ya tafi. Yana zuwa gateman ya je ya yi masa iso. Tun a gate ɗin yake mamaki har ya ƙarasa ciki. Kansa ne ya sake kullewa ganin Abu da Dadi suna hira. A sanyaye ya yi sallama aka amsa mishi ya shiga. Gaishe su ya still amma kansa ya kulle. Murmushi Dadi ya ce da Abu, ga fa sirikin naku nan. Da mamaki Abu ya kalli Suwaid ya ce, babana dama kai ne Zee ke so kana wahalar da ita ko? Sunkuyar da kai ya don bai ma san me zai ce ba. Ka san shi ne cewa Dadi. Ɗana ne fa, Abu ya amsa nan take. Da na san a kansa ne Zee ke shan wannan wahalar da tuntuni na aura masa ita ko baya so, amma yanzu ma ai bai ɓaci ba, dole zai auri Zee. Hamdala Suwaid ya yi a zuciyarsa don dama yana da tunanin ta ya zai ɓullo wa lamarin. A hankali ta fito idanunta ba su sauka a kan ko'ina ba sai a kan Suwaid. Sam ta manta da haushinsa da take ji, ta zo da sauri ta faɗa jikinsa. Da sauri ya janye ta yana jin kamar ya ƙasa ta tsage ya shige saboda kunya. Sai a lokacin ta lura da Abu da Dadi da ke falon. Sosa kai ta soma yi a kunyace ta ce, Abu ina wuni, lafiya lau bebin Dadi, ya jikinki? Da sauƙi ta amsa, to Allah ya ƙara afuwa, ku tashi ku je. Abinka da masu jiran ƙiris nan take suka wuce can guest room ɗin. Sai a sannan ta tuna laifin da ya mata, bugin ƙafarsa ta yi ta ce, sai yau matar taka ta barka ka zo? Dariya ce ta ciyo shi amma ya ɓoye. Eh, kin san amarya sai da lallaɓawa, yau ɗin ma da ƙyar ta iya aka bar ni na fito. Hawaye ne suka ciko mata a ido tana jin dama ba ta yi maganar ba. Murmushi ya ce, hawayen kuma na me? Na ga yanzu kika fara shi. Shiru ta yi ba ta kula shi ba, ya riƙo hannunta a hankali ya ce, shi kenan bari in tafi. Inda ake faranta min tunda ke na ga ɓata min rai kike so ki yi. Kuka ne ya ƙwace mata ta ƙanƙame hannunsa tana cewa ka yi haƙuri na daina. Ya ce to haka nake so ai, ya yi kyau. Daga nan suka yi ta yin hira wanda duk ƙarfin hira a kan ita ne. Sai da ya ji an kusa kiran sallar magariba ya mata sallama ya tafi. A ranar ne bayan sun gama dinner Abu ya ce yana da magana. A babban falo suka zauna yana fayyace musu duk abin da ke faruwa. Kowa sai da ya ji tausayin Zee, sai dai Mami ta ce sam ba ta yarda a yi wa Safuwa kishiya ba. Da ƙyar aka iya shawo kanta ta haƙura. Granny ma ta yarda da auren amma kuma da sharaɗi guda ɗaya. Dole Safuwa za ta riga Zee shiga gidan. Kowa kuwa ya na'am, inda Dadi da Abba suka kashe dukiya gurin haɗa part ɗin Safuwa ya haɗu iya haɗuwa kamar wata 'yar sarki za a kawo gidan. Bayan kwana 2 su Abu ne suka kai kuɗi aka tsaida sati ɗaya na bikin. Ummi ce ta haɗa lefen Zee akwati dozin cif, Mami kuma ta haɗa wa Safuwa akwati 18. Ana saura kwana 3 aka soma biki aka kai Safuwa gidanta, inda kullum su Sayyada na tare da ita suna ɗebe mata kewa. Zee kam cewa ta yi ita babu wani abu da za ta yi na bikinta, nan su Hafsat suka matsa mata. Wai dole yadda aka yi sati ɗaya ana bikin uwar gidanta, ita ma sai an yi hakan. Ya kama ranar Juma'a ne bayan an sauko daga masallaci dubban al'umma suka shaida ɗaurin auren Muhammad Nasir Muhammad da amaryarsa Zainab Ibrahim Koguna. A kan sadaki 100,000 da dalleliyar mota lakadan kuma ba ajalan ba. Da dare suka yi dinar da ta tara mutane da dama aka halarta. Abdul ne kawai ya zo don sam Musti ba ya yin Zee, shi ɗan jam'iyyar Safuwa ne shi ya sa bai zo bikin ba. Lafiya lau suka gama kaf event nasu aka kawo amarya ƙaton gidanta.
Part na Safuwa na a hannun dama, Zee kuma tana hannun hagu, shi kuma Suwaid shi ne a tsakiya. Ta cikin part nasa akwai ƙofar da zai koma part ɗin Safuwa, haka ma Zee. Sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Safuwa ce a kwance a ɗakinta tana bacci cikin kwanciyar hankali, yayin da Suwaid ke zaune a gefen gadon ya tsare ta da idanu kamar zai cinye ta. Ko damuwa da amaryar da aka kawo masa bai yi ba tun da aka kawo masa Safuwa. Tare suke kwana saboda tana tashi neman complex ɗinta cikin dare. Misalin ƙarfe 10 kuwa ta farka da wani irin azababben ciwon kai. Kallon Suwaid ta tsaya tana yi, kanta yana wani irin juyawa, hannayenta ta haɗa gaba ɗaya ta tallafe kan saboda jiri. Da sauri Suwaid ya riƙo hannayen nata a rikice yana tambayar ta me ke damunta. Kuka kawai ta fashe masa tana jifa da duka filon da ke kan gadon. Bai hana ta ba dai ya san hakan na nufin rasa nutsuwarsu ne gaba ɗaya. Sai da ta yasar da komai sannan ta kalle shi, tana bin sa da wani irin kallo mai razanarwa ta ce, "Ina mami?" Ta yi bacci, ya amsa nan take. Kuka ta saka tana shure-shuren ƙafa. Ita ya tashi ya kira mata mami, miƙewa ya ce, "To ki yi shiru, bari na kirawo ta." Sannan ya fice da addu'a Allah ya sa kafin ya dawo ta yi bacci. Yana fita ta miƙe a hankali ta je ta rufe ƙofar ta shiga toilet. Sai da ta yi wanka ta fito ta canja kaya ta kwanta abinta. Cikin mamaki ya soma juya handle ɗin ƙofa amma a kulle. Knocking ya ta yi amma Safuwa ta ƙi ta zo ta buɗe masa. Kamar zai yi kuka haka ya ja ƙafar shi ya koma ɓangaren Zee. Sallama ya yi ta amsa masa da dasasshiyar muryarta. Hakan kaɗai ya isa ya shaida ma yadda ta sha kuka ta gode wa Allah. A hankali ya ƙarasa cikin ɗakin ya nemi gefenta ya zauna, ya riƙo hannayen nata da ya sha haɗaɗɗen ja da baƙin lalle. Cikin muryarsa yake ya soma magana yana cewa, "Wannan hawayen yana tabbatar min da cewa yanzu ba kya so na." Kaɗa kanta ta soma yi hawayenta na zuba. "Gaskiya ne, na yarda cewa ba kya so na, shi ya sa kike ba za ki daina kukan nan ba. Ko ba ki son zama da ni ne sai a mai da ke gida." Ɗaya hannunta ta sa ta yi saurin rufe mai baki tana kaɗa mai kai. A hankali ya janyo ta jikinsa ya hugging nata sosai. Sai da ta yi shiru ne ya zame ta a hankali ya pecking forehead nata ya wuce toilet. Wanka ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa sai ɗan ƙarami ya sa yana tsane gashin kanshi. Nan ne fa ta tsaya tana ƙare mai kallo. Babu abin da ya fi tafiya mata da imani irin ƙirarsa. Har ya ƙaraso inda take ba ta kula ba. Don gaba ɗaya hankalinta ya tafi duniyar tunani. Hura mata iska ya cikin tsokana ya ce, "Wannan kallon haka kamar za ki cinye ni sweetheart, ya haka? Bai yi yawa ba kuwa?" Kunya ta jiyo kamar ta nutse ta miƙe da sauri tana murmusawa ta faɗa toilet. Wanka ta yi amma sam ta kasa fitowa saboda dududu towel ɗin nata ko rabin cinya bai kai ba. Ganin shiru ya gama shiryawa ba ta fito ba ya ƙaraso bakin ƙofar toilet ɗin cikin tsokana ya ce, "Sweetheart, ko na shigo na taimaka miki ne?" "No baby," ta yi saurin faɗa. Ya ce, "To me ya daɗar da ke haka?" Ta ce, "Baby, towel ɗin ne." Sai kuma ta yi shiru don ta rasa me za ta ce. Dariya sosai ya tsaya yi kafin ya ce, "Okay sweetheart, wai kunya na kike ji, kin manta ma. Ai ni mijinki ne, za ma ki daina ni." Ta ce, "Baby please mana." Ta yi saurin tare shi ba tare da ya ƙarasa abin da ya faɗa ba kamar za ta sa ihu. Nan take kuma wani shegen tsoro ya tirar mata. Wucewa ya yi haura gado ya kwanta ya zira wa silin ido yana tunanin Safuwan shi. Da ƙyar ne ta samu ƙwarin gwiwar nata ta fito, gabanta yana tsananin faɗuwa. Ganin gaba ɗaya attention nasa baya kanta ta yi saurin tsane jikinta, ta shafe da mayukanta masu laushi da daɗin ƙamshi. Buɗe cupboard ɗin nata ta yi, ta ciro wata matsatsiyar night gown ɗinta ta saka.
Ƙoƙarin zagayawa ɗaya side ɗin na gadon take yi, ya yi saurin riƙo hannunta cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba ya soma janyo ta a hankali har ta faɗo kan shi. Bugun zuciyarta ne ya ƙaru ta soma ƙoƙarin tashi. "Sweetheart, me haka kike yi wai? Ki nutsu mana, ni babu abin da zan yi miki." Sai lokacin ta sake ajiyar zuciya ta zagaye hannayenta a cikinsa. A daidai kan ƙirjinsa ta kwanta, ba tare da wani ɓata lokaci ba daddaɗan bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa Suwaid sam ya kasa bacci saboda mugun missing. Tausayi da son Safuwa ne ke ɗawainiya da shi. Yana fatan dama ita ce a kwance a jikinsa. Duk yadda ya so ya yi baccin ya kasa, dole ya zame ji daga jikinsa. Ya haɗa ta da fulo ya ba ta light kiss a lips nata ya kashe wutar ya fice. Lallausan bedsheet da filo ya ɗauka. Ya koma part ɗin Safuwan. Murɗa ƙofar ya yi ya ji ta har yanzu a kulle. Ya shimfiɗa bedsheet ɗin ya ajiye filon a kai ya kwanta. At least ko zai rage zugin rashinta da zuciyarsa ke yi. Sanyi yake ji sosai amma ya gwammace ya kwanta a nan ko da hakan na nufin mutuwarsa ne. Da ƙyar ya samu wahalallen bacci ya ɗauke shi. Ni kam na ce, ai dama wannan rana ake jiye maka gashi kuma ta faru a kanka. Safuwa kuwa tana cikin wani matsanancin ciwon kai. Ta fi ƙarfin awa 2 cikin mawuyacin hali kafin wani irin bacci ya ɗauke ta. Duk sanyin garin da esin da ke haɗawa da kuma fanka, amma still wani zafi take ta haɗawa. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.